Salam, sirrika uku a Google Chrome. Number one, desktop site. Amfani shi ne a duk lokacin da zaka shiga browser, akwai web page ɗin da ba sa buɗewa sai a kwamfuta. To ba sai ka sai kwamfuta ba. Wannan ɓangaren zai baka damar ka buɗe kowane web page a cikin wayarka wanda yake buɗewa a kwamfuta, zai buɗe ma da fuskar da yake buɗewa a kwamfuta, baka da matsala. Kana shiga, idan zaka yi searching, zaka taɓa waɗannan ɗigo-ɗigo guda uku na sama, sai ka zaɓi desktop site. Shikenan, zai buɗe ma duk wani page da baya buɗewa a waya sai a kwamfuta, zai buɗe ma shi a waya. Number two, idan akwai website ɗin da kake yawan shiga, misali yanzu idan na fi jin daɗin amfani da Instagram a website, to zan iya adding ɗinta a home screen ba tare da na ɗauko application ɗin Instagram ba. Kai tsaye ina shiga wannan wanda na ɗora a home screen ɗin, zai zauna min kamar application, ina shiga zai kai ni zuwa cikin Instagram website. Inda zaki amfani shine kana taɓa waɗannan ɗigo-ɗigon guda uku, sai ka zaɓi add to home screen, zai ɗora ma shi a home screen ɗinka, zai zauna ma kamar application, amma kana shiga website ɗin zai kai ka. Number 3, offline page. Shin ka san zaka iya downloading ɗin kowace website zuwa offline? Kai tsaye idan ka shiga website ɗin, misali website ɗin da kake son zaka yi karatu a ciki, zaka iya ɗaukar awa 2 ko minti 30 ko awa 1 a ciki. Kaga ba za ka bar data aka kunna ba saboda akwai background, wasu wajajen suna ɗan cima data. To a duk lokacin da zaka shiga website ɗin da zaka yi karatu, kawai kana shiga, idan ka shiga sai ka taɓa waɗannan ɗigo-ɗigon guda uku, kana shiga kawai sai ka zaɓi download, wannan alama ta download. Kana zaɓar ta kawai za ta yi download ɗin wannan web page ɗin, kuma duka duka bai kai megabyte ba, kawai irin kilobytes ne da sauransu. Tana downloading ɗin shi kawai za ka iya amfani da shi offline, ka karanta komai a ciki ba tare da ta baka matsala ba. Kawai za ka iya kashe datan ka ci gaba da amfani da abarka.